Waraka ta zuciya, sannan da waraka ta gangar jiki. Ƙur'ani da Allah ya saukar da shi ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa'un. To daga cikin dalilai guda bakwai da yasa Allah ya saukar da Ƙur'ani, dan a nemi magani da shi ne, domin akwai cutar da in ta kama ɗan adam, wallahi ba maganinta sai dai littafin Allah kawai. Wannan yana ciki. Fa amma ishtimaluha, amma abin da ta kunsa, ala shifa'il qulubi, akan warakar cuta, fa inna hashtamalat alaihi atamma ishtimali. Suratul Fatiha ta ƙunshi abin da ke warkar da cutar zuciya mafi cikar kunsa. Fa inna madaral ilal qulubi, abin da ya shafi illoli na rashin lafiya, wa asqamiha, da rashin lafiya ta, ala aslaini, asli ne guda biyu. Ibn al-Qayyim ya ce fasadul ilmi, lalacewar ilimi, sannan wa fasadul qasd, da kuma lalacewar manufa. Ilimi ya lalace ko manufa ta lalace. Yin aikin addini babu ilimi matsala ne. Yin samun karatu babu nufin Allah da shi matsala ne. Shi yasa ya ce fasadul ilmi wa fasadul qasdi, lalacewar ilimi da lalacewar manufa. Wa ya tarattabu alaihima da'ani, to daga nan ne sai cututtuka guda biyu sai su jerantu, qatilatani, cututtukan masu kisa kuma. Sai ya ce wa huma dalalu wal gadbu, su ne bata da fushi. Faddalalu, shi fushi, inda Ibn al-Qayyim ya ce natijatu fasadil ilmi, natija ne, sakamako ne na lalacewar ilimi. Wal gadbu, shi kuma fushi, natijatu fasadil qasdi, natija ne na lalacewar zuciya. Shi yasa kullum ka dinga yin fushi idan an taba Allah da manzon Allah sama da in kana fushi in an taba ka. Nana Aisha ta faɗa, ta ce annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da ike bai taɓa ɗaukar mataki ba in an masa abu. Duk abin da kai wa annabi sai ya kau da kai kamar bai ganka bai ƙyale ka, sai dai in an keta alfarmar Allah. To lokacin da duk aka ce an keta alfarmar Allah, to lokacin ne wani lokaci in annabi ya tashi zai magana, yanayin sifarsa ma sai ta canza, saboda an shiga hurumin Allah. To sanda annabi ya damu da janibin da ya damu Allah da addinin Allah, sai Allah ya damu da annabi sama da kowa. To mu kuma sai muka dawo kowa kawai mutuncinsa da kansa yake ƙoƙarin ya kare, ba abin da ya shafi janibin addini ba. Shi yasa gashi nan Allah ya haɗa mu da buhun masara, yau ka kada shi, gobe ya kada kai, ji ba a zabar gadi. Haka ake. Sai yake cewa wa hadanil maradani, wa'annan rashin lafiyan guda biyu, kuma milaku amradil qulubi jami'iha, su suke mallakar cututtukan rashin lafiya na zuciya gaba ɗaya. Sai ya ce fa hidayatus sirat mustaqim, wato shiriya na tafarki madaidaici da kake roƙa, ta tadammanu shifa'a, ya ƙunshi waraka, min mardid dalali, Allah ya saka kuɓuta daga rashin lafiya na bata. Sai ya ce walidhalika, saboda wannan ne, kana su'alu hadhihi alhidaya, roƙon da kake ma Allah a sallah a raka'a 17 akan wannan, wato a shiriyar, afrada du'a'in, sai zamanto shine mafi zama wajibin kowace addu'a ala kulli abdin, akan kowane bawa. Saboda ai hadisi ya tabbata cikin Muslim, hadisul qudusi, annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Ku duba irin fadancin da ake kafin a zo sallah, sai an kira sallah, a zo iqama, in an gama sanda mamu da liman kowa zai daga hannu ya takbiratul ihram, sai ka ɗauki duniya ka sanya ta wara a zaharika, a bayan hannunka haka, kai watsi da ita, kace yanzu ba wanda yake da girma a gabanka in ba Allah ba. Da fashi ake shiga sallah. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ce hamidani abdi, bawa na ya gode. In ka ce arrahmanir rahim, sai ce asna alayya abdi, bawa na yi yabo gare ni.
Idan ka ce maliki yawmiddin, Allah sai ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni, a wata ruwayan ya mai da al'amari zuwa gare ni. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce to hazali, wannan dama nawa ne, wali abdi ma sa'ala, shi kuma bawa na ina da abin da zai roƙe ni. Idan Allah yanda aka shiga cikin halin ha'ula'in nan, da an ce yanzu a nan gurin an ba kowa dama, idan Allah ya ce hazali, da ka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wannan nawa ne, bawa na kuma duk abin da zai roƙa zan mai. Sai Allah bai ɗora ɗan adam akan abin da ya kamata a roƙa ba, sai aka ce to an baka dama ka roƙi da abin da kake so. Yanzu wani kuna ganin ba daloli zai roƙa ba kuwa? To nan ka gane cewa babu wani abu da ya kai wannan abun muhimmanci, shi yasa Allah bai kyala ɗan adam zaɓa da kanshi ba, kawai sai ya ɗora ka ce to ga abin da ya kamata ka ce, shine ihdinas siratal mustaqim. To shine yake cewa li hada kana su'alu hadhihi alhidaya, roƙon wannan shiriyar da kake yi, afara da du'a'in, ita ce addu'ar da tafi zama farilla ala kulli abdin, akan kowane bawa, wa aujabahu alaihi kulla yawmin wa lailatin fi kulli salatin, sannan shine mafi zama wajibi gare shi a kowane dare da kowane wuni a cikin kowace sallah, li shiddati darurati wa faqatihi ila alhidayati almatluba, saboda tsananin buƙatuwar da kake da shi wajen kana neman wannan shiriyar. Sai ya ce wala yaqumu ghayru hadha as-su'ali maqamahu, babu abin da zaka kawo a duniya ka sa a makwafin abin da ya kamata a roƙa a nan gurin sama da wannan abu. Shi yasa Allah bai bar ɗan adam roƙa da kanshi ba,